So, saƙon soyayya. Na miƙa saƙon soyayya ina bulayi.
Ya Allahu ya Rahmanu ya badi'us samawati wal ard ya hayyu ya qayyumu ya zul jalali wal ikram. Allah, kai ne ka halicci zuciyata kuma kai ne kake da ikon tasarrafi da ita. Ina roƙonka don alfarmarka, don alfarmar annabinka. Saƙon da zai fito daga cikin zuciyata yau, ka sanya ya zama saƙon so ne.
Saƙon so, saƙon soyayya. Saƙon so, saƙon soyayya.
Kuma ina son idan saƙon ya fito, kada ya tsaya a ko'ina sai zuciyar da take da abubuwa guda biyu. Na farko tana da kunya, na biyu kuma ya zamto tana da kawaici. Ko da a ce ban taɓa ganin mai wannan zuciyar ba. Idan kuma saƙon ya isa gare ta, to ka sanya mata sona da ƙaunata. Ko da ba ta taɓa ganina ba, kuma ko da ba ta san inda nake ba. Ya Rabbi, ka yi min haka don isar annabinka sallallahu alaihi wasallam.
Saƙon soyayya, saƙon so, saƙon soyayya. Saƙon so, saƙon soyayya. Saƙon so, saƙon soyayya.
Wani yanayi mai daɗi haɗe da sanyin zuciya. Ban tashi da shi ba, ban san me yasa haka gare ni ba. Ko wani abu ko kuma wani albishir zai zo gare ni. Lalle wannan saƙo daga ikon Allah ne. Ya Ubangiji, yadda na ji wannan farin ciki, duk da ban san daga ina yake ba, to ka haɗa ni da shi a zahiri.
Saƙon so, saƙon soyayya. Na miƙa saƙon soyayya ina bulayi, ke zuciyata ta riƙe ina tunani. Saƙon so, saƙon soyayya. Saƙon so, saƙon soyayya.
Ni kuma sunana Amira Bashir.
Saƙon so ya zo gare ki?
Babu shakka wani saƙo ya same ni, amma ban san saƙon so ba ne ba sai yanzu.
To wannan saƙon nawa ne, da fatan kin karɓe shi.
Ai tun kafin na ga mai saƙon, na ji saƙon ya zauna min a zuciyata daram, da fatan kuma ganin mai saƙon.
Ke zuciyata ta riƙe ina tunani.